في الجريمة النكراء التي حدثت في الأسبوع الماضي. أسأل الله تعالى أن يعظم أجره ويحسن عزاءه ويغفر لأهله الذين قتلوا في الفاجعة. وأشكر نائب حاكم الولاية السابق لدعوته بإقامة شرع الله في البلاد، لأنها هي الكفيلة للحد من الجرائم
بالحق وعدم خوف من أي أحد، ونسأل أمتنا من مساوي الأخلاق وأن يسلك بنا سبيل الحق والرشاد. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda ya faɗa a cikin littafinsa ya ce: "Walakum fil qisasi haya ya ulil albab." Lalle kuna da rayuwa cikakkiya a cikin kisasi, ya kuma abota hankula. Ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah ta'ala shi kadai, wanda ya faɗa a cikin littafinsa ya ce: "Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun." Babu wanda ya fi kyan hukunci da dokoki fiye da Allah ga mutane masu yaƙini. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da wannan shari'a ta musulunci. Shine yake faɗa mana ya ce: "La haddu yuqamu fil ardi", haddi ɗaya da za a zartar a bayan ƙasa, mutum ya aikata laifi a zartar da dokar Allah a kansa guda ɗaya, khairun, shi ya fi wa mutane alkhairi, li ahli ardi, ga ma'abota ƙasa, min an yumtaru 40 laila, fiye da ai musu ruwa, ruwan sama mai amfani kwana 40. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa mutanen kirki da waɗanda suka ba hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, sannan mu sani addinin musulunci addini ne na adalci, wanda ginshiƙan musulunci suna tsaye ne akan wannan tsari na adalci, babu zalunci. Sannan kuma al'umma ta musulmi tana rayuwa ƙarƙashin dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin aminci da zaman lafiya da ci gaba, babu gaba, babu adawa, in dai ana rayuwa ne ƙarƙashin tsari da dokokin da Allah ta'ala ya saukar. Mutane za su rayu cikin aminci da kwanciyar hankali, cikin amintuwa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce: "Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab." Lalle kuna da rayuwa cikakkiya a cikin kisasi, ya kuma abota hankali, la'allakum tattaquna. A cikin hakan wato za ku samu takawa. Bin dokokin Allah da tabbatar da kisasi shi zai zaunar da ku lafiya, ku zama kuna tsoron Allah cikin abin da za ku aikata, za ku kiyaye dokokinsa, kar ku je ku aikata abin da zai wajabta muku kisasi. Abin da ake nufi da alhaya a cikin wannan aya da Allah ta'ala ce walakum fil qisasi haya, kuna da rayuwa a cikin kisasi. Malamai suka ce an kawo lafazin haya na kira, ma'ana an kawo ta ba tare da ta'arifi ba. Kuna da rayuwa wace iri? Sai Allah ya ƙyale ya shiru dan ya game dukkan wata rayuwa da za ku iya tunani amintacciya, rayuwa da za ta game jin daɗi da kuma kwanciyar hankali. Domin rayuwa ba wai shine kana numfashi ita ce rayuwa ba. Ka iya zamowa kana numfashi, kana kai kawo, amma rayuwarka takaitacciya ce, suna ne kawai. Domin duk wanda ya rayu a cikin fargaba da tsoro, wanda ya rayu a cikin hali na rashin kwanciyar hankali, hali na rashin aminci, to suna kawai yake rayuwar, amma babu rayuwar hakika. Rayuwa ta gaske, hakikanin rayuwa ita ce wacce mutum za cikin aminci, ya kwanta ba da fargaba, ya tashi ba da wata damuwa, ya je sana'a, ya je gona, duk inda yake so ya kai kawo, baya fargaba komai. To wannan ita ce rayuwa ta hakika. To sai Allah ya ce walakum fil qisasi haya, in kun yi kisasi za ku samu rayuwa ta gaske. Malamai da suke tafsirin wannan aya suka ce haya a nan rayuwa tana nufin cewa in ana zartar da dokoki na kisasi, wanda Allah ya ce in mutum ya kashe a kashe shi, in yayi kaza a yi masa kaza daidai laifinsa, in an yi wannan to za a rayu. Shi mai laifin zai rayu, saboda ai ba zai yi ƙoƙarin ya kashe wani ba, tunda ya san in ya kashe za a kashe shi. Kaga ya tsare rayuwarsa don me? Yana tsoron kada a kashe shi.
Shi ko wanda za a kashe ya tsira, saboda wanda zai kashe shi yana tsoro kar i kashe shi, shi ma a kashe shi. Kaga yanzu an kare rayuwar mai laifi da yake tunanin kisa, an kare rayuwar wanda ake so a kashe. Ba iya nan ba, al'umma za ta aminta, saboda da shi mai kisan da wanda za a kashe duk suna da jama'a bayansu, musamman a zamanin jahiliya, lokacin da ake da ƙabilanci. Mutum zai je ya yi ta'addanci ya kashe wani, amma idan dangin wanda aka kashe suka ce za su rama su kashe shi, to sai waɗancan danginsa wanda ya kisa su ce za su kuma ramawa, wannan sai za su kuma ramawa, sai a waye gari ana ta kashe-kashe, sai a waye gari al'umma duka yaƙi ya ɓarke, ana ta zubar da jini. To kaga idan aka yi kisasi, to mai kisan zai sha jinin jikinsa, ya san cewa ba zai yi ba dan kar a yi masa. Wanda za a kashe ya tsira, sannan waɗanda ke bayan waɗannan duka sun zauna lafiya, al'umma duka sai ta zauna lafiya. Wannan shine walakum fil qisasi haya. Kowa zai zauna lafiya, babu wanda zai ɗaga makami yayi ƙoƙarin kashe ɗan uwansa. Ɗan uwana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam da naza'a, ma'ana da ɗabi'a ta karkata, imma zuwa ga alkhairi, imma zuwa ga sharri. Ɗabi'a ce ta ɗan adam. Kowa zaka tadda yana da irin wannan karkata. Wani Allah ya masa tawfiki, karkatarsa mafi yawa alheri yake nufi, za a ga babu sharri mai yawa a zuciyarsa. Wani kuma sharrin yafi yawa, karkatarsa zuwa ga sharri tafi yawa, alherin kaɗan ne a zuciyarsa. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da radi'ani, abubuwa masu gargaɗi guda biyu. Abu na farko shine littafin Allah, shine wa'azi, shine imani, shine ar-radi'ul awwal. Wazi' imani, ma'ana tsoron Allah da imani zai sa mutum koda akwai sharri a zuciyarsa, in ya tuna Allah da hukumar lahira da yadda Allah yake kama masu laifi, to sai ija birki, ba zai aikata laifi ba, saboda mai imani da wa'azi da ake masa yau da gobe sai inganta masa alwazi al'imani, imanin sai sa ba zai riƙa aikata sharri ba. To amma akwai wanda wa'azi baya isa, in an yi masa wa'azi ba dole ya imaninsa ya sa ibar laifi ba. To sai aka shar'anta alwazi as-sultani, dokoki da shugabanni za su zartar ga waɗanda za su karkata zuwa ga sharri. Nan kuma sai a daƙile wannan ruhi ko kuma wannan naza'a ashirira, wannan karkata ta sharri da ke zukatan masu laifi. Ya san an saukar da dokokin da in dai aka zartar da su, dokoki daga ubangijin bayi wanda yake al'alimul Hakim, masani game da bayin, shi ya halicce su, ya san ɗabi'arsu, kuma yana da hikima cikin duk abin da yake shar'antawa, sannan kuma mai tausayin bayansa. Ya saukar da dokokin da za su dace da bayi, cewa bayi in an tabbatar da wannan doka za ta sa kowa ya dawo hayyacinsa, mai laifi ya ji tsoron aikata laifi, saboda Allah hakimi shi ya shar'anta su, ya san wannan dokar in dai aka yi ta to ɗan adam zai daina laifi. Sannan kuma rahama ce a cikin dokar. Duk abin da za a yi na dokokin shari'a rahama ce, domin Allah ya fi jin kan bayinsa fiye da yadda bayi suke jin kan kansu. Dokar da ake ba wai dan ƙeta ko kuma a'a abin da yake kama da haka ba ne, lala, rahama ce ta Ubangiji. In dai aka zartar da dokokin Allah, to bayi za su zauna cikin rahama da jin kai. Rahamar Allah da albarkarsa za ta sauka cikin bayi cikin zartar da wannan dokoki din. Walau annahum aqamu Taurata wal injila, da a ce Ahlul kitabi Allah ya ce za a tsaye da dokoki na Taura da Injila, to da Allah ya musu albarka, da ya musu albarka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yin dokokin, zartar da su, albarka ce, rahama ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma waɗannan dokoki shinge ne da katangar da ke daƙile aikata laifuffuka. Duk wanda ma yake da karkata ta laifi, to lalle zai ji tsoron doka ta shari'a. In bai ji wa'azi ba, to zai ji tsoron doka da za a zartar masa. Sai rayukan mutane su aminta, sai mutuncin mutane ya aminta, sai dukiyar mutane ta aminta, sai hankulan mutane ya aminta, kuma baki ɗaya addini ya aminta. Babu wanda zai yi ta'addi akan waɗannan abubuwa guda biyar wanda dan su ne aka saukar dama da shari'a.
Tsare addini, tsare rayuka, tsare dukiya, tsare mutunci, tsare hankula. An yi dokokin da in dai aka zartar da su, duk waɗannan abubuwa za su aminta. In suka aminta, rayuwa ta yi kyau, rayuwa za ta zauna lafiya, albarka Allah za ta sauka ga mutane, addinin Allah ya zama yana cikin aminci, ba wanda zai yi ta'addi ya shiga hakkin addini, ya san ba za a ƙyale shi. Babu wanda zai taɓa jinin mutane, ya san ba za a ƙyale shi. Babu wanda zai shiga mutunci ya taɓa mutunci, ya san ba za a ƙyale shi. Babu wanda zai taɓa dukiyar mutane, ya san doka za ta yi aiki a kansa. Sannan duk wanda yake ƙoƙarin ya haifar da abin da zai taɓa hankalin mutane, shi ma zai nisanci wannan, dan ya san ba za a ƙyale shi ba. Yaɗa kayan maye ko sai da kayan maye da makamantan wannan. Kaga cikin ɗabbaka dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala an aminta, rayuwa sai ta kyau, kuma Allah ya saukar da albarka, kuma a rufe ƙofar barna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci shugabanni da zartar da dokoki akan masu laifi, da rashin duba zuwa ga matsayi na mai laifi, ko sharifi ne mai daraja, ko wazi'i ne wanda ake ganin kamar ba kowa ba ne a cikin al'umma, ko mawadaci ne, ko talaka ne, ko namiji ko mace, ko na kusa ko na nesa, duk wanda ya laifi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a zartar masa da dokar da ta dace, kuma kada a yi sakaci wajen zartar da dokokin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai buga mana misali a cikin hadisin Makhzumiyya, wata mata da take ɗauke kayan mutane ko take aro take ɓoyewa ta yi inkari, Makhzumiyya, daga wani babban gida a Madina. Da aka tabbatar mata da hukuncin sata, sai ma'aikin Allah ya ce a yanke mata hannu. Hankalin mutane ya tashi cewa wannan in aka yi gidan nan ai za a taɓa sunan gidan, ai kaza ai kaza. Ya Usama, kana da matsayi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, je ka mana ka nema mana ceto, ai haƙuri ita dai wannan, ai haƙuri za a biya, a ƙyale. Manzo Allah da izo aka gaya masa wannan magana, Usama ya je, sai ma'aikin Allah ya fusata sallallahu alaihi wasallam, sai huduba. Bayan ya gargaɗi Usama, yanzu kai zaka ce zaka yi ceto a cikin dokar Allah bayan abu ya abin nan doka ta tabbata, ka ce zaka yi ceto? Sannan manzo Allah sai huɗu ya ce, amma ba'du, bayan haka, fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum, ya ku mutane, abin da ya halakar da waɗanda suka gabace ku, annahum kanu idza saraka fihim sharif taraku. Idan babban mutum yayi laifi sai a ƙyale shi, in yayi sata, in yayi laifi sai a ce a ai babba ne daga babban gida kaza, sai a ƙyale shi. Wa idza saraka bihim dhaif aqamu alayhi alhad, idan wanda yake koma baya ne a cikin mutane yayi laifi sai a tsayin masa da haddi. Yace wa inni wallazi nafsi bi yadihi, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni ɗin nan wallahi na rantse da wanda raina ke hannunsa, law anna Fatimata binta Muhammadin, wallahi da na Fatima yar gina annabi Muhammad, sarakat zata yi sata, laqata'tu yadaha, sai na yanke hannunta. To in ya faɗi haka akan yarsa mai daraja mai girma, ina ga wani kuma? Kaga ba magana kenan. Duk wanda ya yi laifi, manzo Allah ya ce a zartar masa da hukuncin da ya dace da shi. Manzo Allah ya sake buga mana misali na muhimmancin zartar da dokokin Allah. A wancan hadisin kaga an bayyana rashin yin hakan shi ke aukar da mutane cikin halaka, rashin zartar da doka ga wanda ya yi laifi saboda wani dalili da yake da shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana misali na muhimmancin zartar da dokar Allah, wanda ya yi laifi a yi masa hukuncin da ya dace da shi. Sai buga misali da abin da mutane ke ganewa, ya ce iqamatu haddin bi ardin, tabbatar da haddi, doka ga wanda yayi laifi a yi masa hukunci a bayan ƙasa, khairul li ahliha, shi yafi alkhairi ga mutanen wannan ƙasar, min matarin 40 sabahan, fiye da a yi musu ruwan sama kwana 40, a yi musu ruwa mai amfani, ruwan da zai sauka ya fitar musu da tsiro, gonakinsu su yi kyau, ya tara musu ruwa a koguna ko a ƙoramai, ruwan da zai sa gari ya yi kyau, ya yi kore shar, ciyayi su samu ruwa mai kyau, ruwan da za su sha, dabbobin su ci ciyawa su bubbugo da madara, ruwan da za su ji daɗi, don ba abin da yake farin ciki ga mutum irin a ce an yi ruwa wanda yake da wannan amfani, domin akwai ni'ima a ciki, akwai arziki, akwai sa'ada, jin daɗi. To haddi ɗaya da za a yi ya fi a yi ruwan nan kwana 40 ga mutane, ruwa mai amfani irin wannan.
Ya fi musu alkhairi haddi ɗaya mutum ya yi laifi guda ɗaya a yi masa azartar da hukunci, shi ya fi musu alkhairi fiye da wancan. Shi ya fi musu alheri fiye da abin da suke ganin kamar ai alheri ne. A'a, wannan alherin na haddi ɗaya mutum ya yi laifi a yi masa hukunci ya fi wancan kwana 40 a yi musu ruwa mai amfani. Domin wannan ruwan da za su samu na kwana 40, in ana laifi Allah ba zai sanya masa albarka ba. In ba a yin hukunci da dokar Allah, ba a rayuwa akan dokokin Allah, Allah ba zai albarka ga wannan ruwan ba. Duk abin da aka samu daga gare shi ba zai albarka ba. Za a waye gari in dai ba a zartar da dokoki ga masu laifi, to duk rayuwar ba za ta yi kyau ba. Komai lalacewa zai, Allah zai ɗauke albarkarsa. To saboda haka wannan misali ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga mana domin mu gane cewa zartar da hukunci ga masu laifi da ya dace da dokar da Allah ya ambata abu ne mai amfani ga mutane. Sannan idan za mu sake dubawa mu yi nazari game da amfanin da zartar da doka akan mai laifi ke samarwa, daga ciki kamar yadda muka ambata akwai ba da kariya ga addini, akwai ba da kariya ga jini, akwai ba da kariya ga dukiya, akwai ba da kariya ga mutunci da kuma hankulan mutane. Idan za mu yi dalla-dalla, idan mun duba za mu ga cewa Allah ya saukar da shari'a ne domin rayuwar mutane ta inganta a wannan duniya. Kuma Allah ya ba da tsarin da in an bi shi ne za a ji daɗin duniyar. To Allah cikin hikimarsa sai ya kawo dokokin da za su tsara mutane rayuwa, rayuwarsu ta kyau, su zama mutane masu kamala da kamewa, masu amana cikin mu'amala, masu kiyaye haƙƙoƙi, masu nesantar abin da yake mummuna wanda yake bai dace da ɗan adam ya aikata ga ‘yan uwansa ba, domin zai ɓata musu rayuwa. Shine hikimar waɗannan dokoki na shari'a. Sayyidina Usman dan Affan, Allah ya kara masa yadda, ya ce inna Allah la yaz'u bis sultani ma la yaz'u bil Qur'an. Allah ta'ala ya saukar da dokoki ne domin akwai abin da Qur'ani wa'azi baya amfanar da wasu saboda ɗabi'a su ta sharri da kuma karkata zuwa ga laifi. To amma sai hukuncin doka ya dawo da su kan daidai. Sai Allah ya gusar da ya dawo da mutane kan hanya ta hanyar as-sultan, shine doka da shugaba zai zarta. To saboda haka shi yasa sai ake so a tabbatar da dokoki akan mutane, duk wanda yi laifi ga tsarin da aka ce a yi masa na hukunci domin mutane su dawo kan hanya ta daidai, wanda yake karkace ya miƙe ya dawo tafiya miƙaƙƙiyar tafiya, ta hanyar shugabanni su zartar da abin da ya dace na doka akan mutane. An saukar da Alƙur'ani da sunna, kuma akwai dokoki da ta'aziri, ladabi daban-daban da aka ce wanda ya kaza a yi masa ladabi kaza, dan rayuwar mutane ta saitu ta zama daidai, su ji daɗin rayuwa. A cikin zartar da dokokin da Allah ya saukar na ainihin shari'a akwai gargaɗin mai laifi, akwai gargaɗi gawa ga mai laifi, saboda in ya san cewa in yayi kaza ga abin da zai same shi, dole ya shiga taitayinsa. Shi yasa Allah cikin hikimarsa kaga doka ta abin nan ramuwa da aka kawar da ake yi, ma'ana idan mutum har ma aka yadda cewa a biya diyya in aka zubar da jini a madadin a yi kisasi, zubar da jini na kuskure ba na ganganci ba, sai aka ce duk dangi su haɗu su biya diyyar. Dan me? Saboda ɗaya ne ya yi laifi a cikin dangi, ‘yan uwan gaba ɗaya wannan mai laifi. Saboda idan suka haɗu kuma ga diyya kaga yadda take da yawa, suka haɗu aka ce sai sun biya diyya, to gobe su ma dangin mai laifin za su ce kai ka kiyaye kanka, ka jawo mana abin da kafin a haɗa dukiya sai an sha wuya, kowa sai ya biya wani abu domin a biya. Kaga dangin ma yanzu za su shiga taitayin su, domin in ɗan uwansa ya jawo wannan laifin ya aikata kisa na kuskure ba, sai sun haɗu sun biya diya. To bare kuma shi kanshi mai laifin ya san in yayi ga abin da za a yi masa, to sai ya kiyayi kansa, sai ya ainihin nesanci aikata irin waɗannan laifuffuka, sai ya zamo an kare al'umma daga yaɗuwa na laifuffuka. Sannan kuma akwai wa'azi ga wanda yake ganin abin da yake faruwa, in ma bai yi laifin ba, amma ɗabi'a ta ɗan adam zuciyarsa za ta iya jin wani abu a wani lokaci na laifi, amma in ya ga an yi ladabi ga wanda yi laifi zai ce to shi ma sai ya shiga taitayinsa.
Shi yasa ma Allah cikin hikimarsa ya ce in za a yi bulala ga masu laifin zina, ya ce a yi a fili, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. A tamu mummune su ga abin da za a yi na hukunci ga wannan mai laifin. Kafin wannan Allah ce wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillah. In za ku zartar da hukunci, kar ku yi tausayi. Wanda yayi laifi, Allah ne ya ce arrahimu, ai masa wannan ladabin, shine jin kangare ku da shi baki da. Sannan sai ya ce kuma a samu jama'a su ga abin da ake nazartar da hukunci domin ya zama mai gargaɗi ga ragowar mutane. Kaga kenan zartar da doka akan mai laifi ba iyakan shi ba, akwai izina ga ragowar mutane cewa mutum ya nisanci wannan. Ko iya tonan silili a ce an yi bulala ga wani, ya isa mutum ya nisanci wannan. A ce mutum ya yi kazafi, ya yi wani kage masa kazafi, a ce a tara mutane a yi masa bulala 80 a gaban duniya duka. Sannan duk inda ya ratsa, ya wulga, ya wuce, ana kallon shi, abin da za a tuna wannan bulalar. Saboda haka ya kake ji zira a cikin mutane? Akwai damuwa. Wanda baya son wannan ya kame harshen sa, kare shiga hakkin mutane. Kaga ta dace da mutum ko ba dan zafin ba, in wani dan zafin ne zai ce ayi dubu ma, amma saboda wannan kunyar da za a sa shi da danginsa, a ce ma yana da aure, yana da 'ya'ya, yana da 'ya'yan shi, ya ce babanku ne wancan aka yi wa bulala, duk inda aka gansu ya za su ji? Kaga wannan kadai dole mutum ya nisanci haka, sai ya zama wannan kadai zai hana mutum aikata laifi. To akwai hikima ta ce a yi a gaban mutane don kowa ya gani ya ce kai, kada mutum ya je ya faɗa cikin wannan abin kunya, ko da kuwa ransa ina zantar da shi wani abu zai ce a'a. Kaga akwai hikima kenan ta wa'azi ga ba shi kadai mai laifin ba, har garguwar mutane, sai a gyara shi, a gyara ragowar mutane. Sannan daga cikin amfani na zartar da hukunci na shari'a shine insaf, adalci da ake waɗanda aka cutar. A kashe ma ɗan uwa, ka zo ka tsaya a gaban idonka a kashe wanda ya kashe ma ɗan uwa, shikenan zuciyarka ta huta, baka da wata damuwa. A kashe ma ɗan uwa, ka ga wanda ya kashe ma ɗan uwa gashi nan kullum kana ganin shi, ya kashe ma ɗan uwa, shi kuma yana zaune, yana cin abinci, yana wanka, yana sa riga wanda ma sai ya goge ta, lafiya lau. Ya zaka ji a ranka? Shi yasa mutanen jahiliya suke yaƙi na shekaru akan ramuwa, saboda mutum baya iya haƙurin aka kashe, tunda ya san ba doka, shi ma sai ce bari ya rama. To kaga rayuwa ta lalace ke. Amma idan aka yi insafi, aka yi adalci ga wanda aka yi wa laifi, an yi masa kazafi, an yi wa wanda ya masa kazafi bulala, shikenan duniya ta san an wanke shi. An kashe masa dan uwa, an rama, an yi ainihin kisasi, shikenan hankali ya kwanta. Amma ba a yi ba, to abin kullun yana kai kawo tsakanin mutane, wanda zuciya ba za ta iya haƙuri ba, wataƙila kuma ya haifar da barna mai faɗi. Daga cikin amfani na zartar da dokoki na ainihin hukunce-hukunce akan masu laifi shine domin al'umma su kuɓuta su kansu baki ɗaya. Al'umma su kuɓuta su kansu baki. Idan ba a zartar da dokoki, to al'umma baki ɗaya za ta faɗa cikin halaka. Ma'aikin Allah ya buga mana misali sallallahu alaihi wasallam na cewa rashin ɗaukar doka a zartar akan masu laifi to ya zama, sai buga misali ga waɗanda ake rayuwa akan tsarin da Allah yake so, ake zartar da dokoki, irin zaman lafiyar da za su samu, da waɗanda ba a yi, irin masifar da za su same su. Sai ya ce misalin alqa'im ala hududillah wal waqi' fiha, mutanen da suke tsaye akan dokokin Allah da waɗanda suka fada suka ainihin yi watsi da dokokin, misalin su ya ce ka mathali qaumin istahamu ala safina. Za a hau jirgin ruwa, jirgin yana da gidan sama da ƙasa, sai aka ce ayi ƙuri'a. Saboda haka wasu sashen mutane sai suka samu ƙuri'a, su sama za su hau, wasu kuma ƙasa. To kuma ajiyar ruwan da ake na buƙata a jirgin a sama yake, ruwan da ake buƙata ba a ƙasa yake ba, a sama. Saboda haka mutanen ƙasa in za su buƙaci ruwa na amfani a jirgin ruwan, sai sun nemi mutanen sama, da Allah ku ɗan miƙo mana ruwa, muna da buƙata. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mutanen ƙasa wanda suke ƙasan jirgin za su ce lau anna kharaqna min nasibina, to mu da muke ƙasa ga ruwa a kusa da mu, mu huda mana kawai mu ɗebo ruwa, sai mun jira ce a miƙo, a miƙo, kawai mu huda. Walam nu'zi man fawqana, mu daina damu wanda suke sama na cewa ku miƙo, ku miƙo. Da sun yi haka, fa in tarakuhum, in suka gaya wa na sama, ku yi haƙuri mun dame ku, da Allah za mu huda ƙasa domin mu riƙa ɗiba mu ƙyale ku, da na saman za su ce ah, to shikenan mun huta ai. Da sun yi haka, da abin da na ƙasan suke nufi, halaku jami'an, In aka huda jirgin zai ci gaba da zama akan ruwa? Nitse zai yi. Wa zai nitse? Yan ƙasa kadai? Har da yan sama. Sai ya ce wa in akhadhu ala aydihim, amma suka ce a'a, ku yi haƙuri, ku ta za mu ta kawo muku, ku yi haƙuri, najau, to za su tsira na ƙasa, wa najau jami'an, duk da na saman za a tsira. Saboda me? Shine zaman lafiya. To haka doka take. In an yi dokar sai a tsira baki ɗaya. Ba a yi ba kuwa, to in musiba ta zo ba wanda zai tsira. Kuma batun cewa wai kana da bindiga, kana da makami, kana da kaza, ba abin da kake da shi da zai baka zaman lafiya. A irin wannan yanayi da mutane suke cin karensu babu baka, suke zubar da tunani ba tsoro. A cikin gari fa wani lokaci za a ga in za a zo a farwa mutum, mutum 30 za su zo gidan mutum. To ba bindiga ba, in abin nan police station kake da shi a gidanka, mutum 30 da makamai, ya za ka yi da su? Amma da ana yin doka, in an cimma 30 ɗin nan duk a yi musu hukuncin da ya dace da shi kenan, gobe kaga za a zauna lafiya. Rashin yin doka, rashin zartar da doka ita ke haifar da cewa a ci gaba da yin ta'addanci da kuma ainihin yin laifi daban-daban. To wannan kuma sai sa al'umma duka ta lalace. Daga cikin amfani na zartar da dokoki ga masu laifi shine cewa zartar da wannan doka tana amfanar da shi kanshi mai laifin, domin Allah mai rahama shi ya saukar da wannan dokar. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Ubada yake cewa, shi Ubada ya ce kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fi majlis, muna zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fakal sai ma'aikin Allah ya ce da mu bayi'uni, ku yi mu mubaya, ala alla tushriku billahi shay'an, ku yi alkawari ba za ku yi shirka da Allah ba, wala tasriku, ba za ku yi sata ba, wala taznu, ba za ku yi zina ba. Ku yi mun alkawari. In kun yi alkawari, faman wafa minkum, wanda ya riƙe wannan alkawarin, fa ajru ala Allah, to Allah ne zai bashi lada. Wa man asaba min zalika shay'an, amma duk wanda ya je yi laifi da aka hana, fa uqiba bihi, sai aka kama shi aka yi masa ladabi a duniya, fa huwa kafaratu, shikenan. In ya tafi lahira ba za a maimaita wannan hukubar ba. Wa man asaba min zalika shay'an, amma wanda ya aikata wannan, fasatarahu Allahu alaihi, sai Allah ba a gano shi ba, shikenan, to shikenan yana ƙarƙashin mashiyar Allah. In ya je lahira hukuncin sa yana wajen Allah. In ba ya a duniya ba zai je ya gamu da Allah. In Allah ya ga dama ya kama shi da laifinsa, in ya ga dama kuma Allah mai rahama ne ya ƙyale shi. Saboda haka zartar da dokar ma jin kai ne ga mai laifin, banda alherin da al'umma za su samu. Saboda haka ‘yan uwana, wannan kaɗan ne daga cikin muhimmancin zartar da hukunci ga wanda ya laifi, hukuncin da ya dace da abin da Allah ya shar'anta a littafinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ainihin yayi bayani a sunnarsa. Shine al'umma ta zauna lafiya, shine a gusar da ta'adi da barna, shine Allah ya saukar da albarkarsa akan bayi. Rashin yin haka shine akasin haka, a fada halaka, a fada firgici, a fada cikin tsoro. Kaɗan ne wanda yake cikin mutane a yau yake cikin aminci da kuma kwanciyar hankali. Saboda me? Abubuwa na tashin hankali. Waya ga ta nan banza, waya ta 150,000, 150 fa waya wannan, ƙasa da haka ma sai mutum ya zare makami ya kashe wani dan ya karɓi waya ta 100,000 ko ɗari. Yau fa abin da ake magana ta diyya fa wajen miliyan 100 kaza ake magana, miliyan 100 wajen shida diyya ta ɗan adam, amma akan wayar 100,000 ko ƙasa da haka sai ya ɗau makami dan me? To me in ya kashe? Ya kashe banza. Kuma yanzu daidai ne al'umma tana da hukuma, al'umma tana da tsari, shugabanni, amma wai a ce shugaban da kanshi ko shugaban suna cewa kowa ya ɗauki makamin kare kansa. Wace irin ƙasa ce wannan? Ina dokokin shari'a? Wai shugabanni ne ba suke fara kowa ya yi kansa kiyamul laili, ka yi ƙoƙarin kare kanka. Subhanallah. To ina hukumar? Kenan babu doka a ƙasa, ba hukuma, an ce kowa ya kare kansa. A wannan ba daidai ba ne. Hukuma ya amfani daga cikin fa'idar hukuma ta kare a jinin al'ummata, ta kare mutuncin al'ummata, ta kare dukiyar al'ummata, ta kare hankula da kuma addini na al'ummata. Shine amfanin hukuma. Ranar da ba wannan, ba hukuma. Amma kaji gwamna na jiha yana cewa kowa ya san yadda zai kare kansa. Subhanallah. To me amfanin shugabancin kenan? Wannan kuskure ne. A'a, hukuma ta ɗau mataki na tabbatar da doka, wanda ya yi laifi a yi masa hukunci. Kuma yanzu kuna jin yadda abubuwa suke gudana.
Abin takaici, abin da kowa ya zubar da hawaye, duk mai imani a wannan satin da ya wuce ya zubar da hawaye. A ce wai an je iyali mutum bakwai a kashe su haka kawai, kuma shikenan an cutar da wanda aka yi masa kisa, kuma abin labari ya yaɗu, shikenan an gama labarin ya wuce. Kuma sai a yi ta tuno baya ma, ai ga wannan ma ina nan, ai ga wannan ma ina nan, ai ga wannan ma ina nan. Ni ɗin nan Allah shine shaida, na je ziyara gidan fursuna, sai wani matashi ya zo yake cewa ni fa malam gaskiya kaza, wai yana kokawa akan zamansa a gidan yari. Kun san me laifin matashin? Da na tambaya sai ake gaya min, aka ce shi wannan matashin neman aure suka yi da wani a wata unguwa cikin unguwannin Kano, sai aka ce ba za a bashi ba, aka ba wancan. Sai ya je ya ɗau makami da wancan izo wajen yarinyar gidansu, sai ya biyo shi ya far masa da makami ya kashe. Amma yana nan a zaune a gidan, wai kuma duk da haka yake kuka shi wallahi zaman nan. Nace Allahu akbar, shi da ya kamata a ce ba labarinsa tuntuni, yadda ya kashe wani a kashe shi. Amma yanzu yana nan a bursuna, yanzu yana nan a bursuna, matashi. Kuma shikenan wai ni yake kuka, wai shi wannan zaman da yake, sai na rasa to me yake so a yi masa. Shi da ya kamata a ce sai zai a zo a gama a yi abin da Allah ya ce. A to me amfaninsa? Amma wallahi yana nan. Wani fa ya farwa fa da makami kawai akan neman aure, an ba wancan an ce ba za a ba shi, kuma ya kashe wancan Allah lahira da ganganci. Amma an je an aje, kuma ake jira Allahu a'lam. Saboda haka kiran da malamai suka yi da mutane ma'abota hankali dattijai, ni ma zan ƙara ɗora nawa kiran akai cewa lallai a riƙa zartar da doka akan waɗanda suka yi laifi. Allah ya ce annafsu bin nafsi, wanda ya kashe a kashe shi. Wannan shine ka'ida. Kuma idan ana magana kwaikwayon turawa ne, to ai yanzu ka je America mana, akwai jihohin da har yanzu ake zartar da hukuncin kisa a America, kuma duk an sani jihohi ga su nan. Kai akwai jihar da ɗaya daga cikin jihohin America ma tana da ka'idoji na doka ma, shan barasa ma akwai doka, yin gidan karuwai a America cikin ƙasashen abin nan Kirista akwai dokoki, hatta barasan nan ba ko ina. A ɗaya daga cikin jihohi, ɗaya daga cikin wanda nake ita na ce jihar Utah a America, ɗaya ce sunanta Utah, a can suna da dokoki, hatta barasa ba ko ina ake sha ba, kuma wanda ya kashe ba sa ƙyale shi, suna dokoki, ba ko ina ake gidanka a America ba. To yanzu in koyi kuke da wayancan, ai su ma suna da dokoki, kuma ai ka'ida da aka ba mu na cewa akwai dokokin da lalle mu ma muna da yanci mu tabbatar da wayannan. Saboda haka shugabanni da suke ba sa sa hannu a riƙa zartar da doka, tunda wayan an yi hukunci sai shugaba gwamna ya sa hannu ko shugaban ƙasa kafin a zartar da doka. Wannan ya kamata a ce hakkinsu ne kare jinin al'ummarsu. Kuma daga cikin abin da zai sa kowa hankalinsa ya kwanta a kare mutane daga wannan ta'addanci shine zartar da doka ta shari'a. Duk wanda ya yi laifi a yi masa hukuncin da ya dace da shi. Wannan bawan Allah sun cutar da shi ƙwarai da gaske. A ce ‘ya'yan shekara 17, 13 har zuwa ɗa ƙarami ɗan shekara 1 duk a kashe su a lokaci guda. Ko shakka babu an cutar da shi. Rayuwar to me ya rage maka in ka rasa dukkan iyalanka? Ai an cutar da shi ƙwarai. Mune masa ta'aziyya, Allah ya gafarta wa waɗannan iyali, shi kuma Allah ya bashi haƙuri. Kuma muna kira ga hukuma cewa ta zartar da doka da ta dace akan duk wanda ya kisa a kashe shi, wanda ya laifin da ya dace a yi masa hukunci na shari'a a yi masa hukunci. Kuma shi yasa kaga mutane suna abin da suke so a Najeriya, saboda mutum zai yi laifi kuma ya san ba abin da zai faru. Kuma wataƙila ma yau da gobe a ce an masa ahuwa, irin yadda muka gani wacce ta kashe mijinta an ce a ƙyale ta, kuma ba wani dalili, kowa ya tabbatar da wannan. To wannan yake nuna maka matsalar da muke fuskanta a shugabanci a ƙasar mu. Ina sake nanatawa akan wannan mimbari, al'umma kuna jina, shugabanci shi ke tsaye da al'umma akan tafarki na daidai. Shugabanci shi ke lamunce al'umma ci gaba da zaman lafiya da albarka. Rashin shugabanci na gari shi ke kashe ƙasa. Ba sai na ba ku labari ba, za ku iya bani labari kuma. Mu rashin shugabanci na gaba ji inda ya aje mu a yau, shekara 65, amma muna koma baya a duniya. Kasashen da ba su kai mu ba sun wuce mu nesa ba kusa ba. Akwai lokacin da mu ake cin albarkacin mu. Ku tambayi iyaye da kakanni shekara 40, 50 baya, in muka je Saudiya haba haba ake da mu, mu ke kai arziki. Ku tambaya ku ji, har gobe sun san wannan. Ku tuna ƙasashen da mun musu nisa, ƴan ƙananan ƙasashe, amma yau mu ne koma baya, mu ne ƙasƙantattu a duniya.
Kuma mu ne jigajigan ma laifukan duniya. Duk inda aka ce ana kai ƙwaya, za ga 'yan Najeriya, duk da cewa 'yan kudu suke yi. Har yanzu a ƙasar nan ana sai da ɗan adam. Kuna ga yadda ake sace mana 'ya'ya, ana sai da su kamar haja saboda rashin doka. Mutumin da ya saci mutum fa ya sai da shi fa, kuma sayarwa wulakanci 700,000 ɗan mutum mai tsada miliyan 3 ɗan mutum fa. Har yanzu a Kaduna, wancan satin da ya wuce, an kama wani gida a Abuja. Wasu na sace yara daga arewa suna kai shi gida, sai aka yi wa gidan dabara cewa gidan marayu. Ana sace 'ya'yanmu, kuma duk wanda aka kama da laifin ba sai a ce wai an daure shekara 1.5, shekara 2, shekara kaza, shekara 15. Mutum ya saci 'ya'ya ɗan mutum, kuma shikenan a ƙyale shi haka. Kuma tsafi suke da 'ya'yan nan, suna mai da su abin da suke mai da su, kuma shikenan. To sai a ci gaba da ɗiban 'ya'yanmu, a ci gaba da abin da ake so, saboda babu doka. Shugabanci yana da muhimmanci. Ku tsaya ku yi addu'a. Sannan harkar siyasar nan da ake, ku tsaya ku nutsu, ku tsaya mutanen kirki ku zaɓe su, ba don komai sai don kuna addu'a Allah ya sa a samu shugabannin da za su yi kishin ƙasar. Amma har yanzu kuna ganin abin da yake faruwa a ƙasar, biyan buƙata ce ta wasu mutane. Siyasan nan dole sai an yi ta, mutanen kirki sai sun shiga siyasa, saboda da shi ake shugabanci, kuma shi yake inganta rayuwar mutane. Dole mu fita mu yi zaɓe, dole mu tsaya mu taimaki mutane. In dai mun yarda mutanen kirki ne, mu yi fatan Allah ya sa su zama nagari. A wannan ne nake addu'a ta da fatan alkhairi ga ɗaya daga cikin shugabanni a nan Kano, mataimakin gwamna na wata abin nan gwamnati da aka yi a satin nan, ya fito ya yi kira da murya babba cewa a tabbatar da dokokin Musulunci a Najeriya, shi zai zaunar da Najeriya lafiya, domin ai gashi mun faɗa amfani. Amma za ku yi mamakin yadda ake zagin sa, za ku yi mamakin yadda ake masa. Kuma wannan maganar ma da ya faɗa ai jarinta ce a Najeriya, dan siyasa ya ce a yi dokar Allah dan ita za ta tabbatar da zaman lafiya. Haka muke buƙatar jarumai daga 'yan siyasa su fito su faɗi gaskiya. Haka ya faɗa a wannan satin mataimakin gwamna da ya gabata a wata gwamnati. A yi dokar Allah a Najeriya don a zauna lafiya, ita za ta lamunce a mutane zaman lafiya. Haka ya ce. Faɗan wannan kaɗai ma abu ne mu a wajenmu abin alfahari, domin an samu wanda zai iya faɗa, domin shi kanshi barazana ne, suna can suna kallo. Kai za ka ce a yi doka ta Musulunci saboda ba su yadda ba. To amma mu musulmi ne, muna da hakki. Saboda haka ina kira ga hukuma, lalle a ɗau mataki na zartar da hukunci ga duk wanda ya yi laifin da ya dace a yi masa laifi, domin wannan amana ce a wuyan shugabanni. Wallahi duk shugaban da ya tabbatar an yi laifi, alkali ya yanke hukunci, ya ki tabbatar da wannan hukuncin, wallahi a ranar alkiyama yana cikin wanda suka yi wannan laifin. Allah sai ya kama shi da ainihin wato laifin rashin tabbatar da doka akan waɗannan masu laifi. Sannan mu yawaita addu'a. Har yanzu akwai barazana ta zaman lafiya a wannan ƙasa. Mu yawaita addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya yi mana dukkan wata fitina, Allah ta'ala ya kare addininsa, Allah ya kare mu daga dukkan wani sharri, Allah ya kare al'ummar musulmi a wannan ƙasa da dukkan ƙasashen da suke rayuwa. Allah ta'ala ya ba mu aminci da zaman lafiya, Allah ya ba mu shugabanni nagari, Allah ta'ala ya kare jinin musulmi, ya kare dukiyarsu, ya kare mutuncinsu, ya kare mana addini. Allah ta'ala ya kare mu da dukkan wanda yake nufin mu da sharri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم ربنا اجعلنا في ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. اللهم من أرادنا أو أراد الإسلام بسوء فاجعل كيده في نحره، فاجعل تدميره في تدبيره يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.